Karatu amma fuskanka ya canza. Me ke faruwa?
Kamar yaya?
To ko kasuwancin ne dai aka ɗan samu wani akasi a cikin shi ne?
Wannan kasuwanci sai godiya, alhamdulillah.
To kuma ya na zo ban same ka yadda na saba samun ka ba. Na same ka fuskanka ya canza, da ganin fuskanka akwai damuwa.
A wannan ba wani dai labaru ne nake dubawa haka game da ainihin ta masu shuhada.
Alhaji, mu'assasatu shuhada an sake samun wasu shahidan ne?
Domin yanzu a halin da ake ciki, aiki masu shuhada duk aiki idan ka riga ka fara shi kana cin ƙarfinsa, za a waye gari an kawo ƙarshensa.
Gaskiya ne.
Ita masu shuhada ba haka al'amarin ta yake ba. Amma bar wata sissa ɗin da ciki. To haƙƙi ta wata ta kula da wannan cikin, a haife shi, a rene shi, a kula da shi har ya zama mutum.
Ya Allah. Gaskiya ne.
Don wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wanda a halin yanzu da ake ciki muna shahidai nan sama da 1000.
Ya Allah.
Muna da ainihin 'ya'yan shahidai sama da 2,000 da wani abu.
Gaskiya ne.
Muna da iyayen shahidai daga uwa zuwa uba wajen 1000 da wani abu. Matan shahidai yanzu muna 600 da wani abu.
Ya Allah.
To yanzu duka wannan ɗawainiyar su tana kan masu shuhada. To kuma a halin da ake ciki mafi yawa 'yan uwa ba su fahimci wannan haƙƙin ba ma da ake magana. Mafi yawa shahidan wanda suka gaskata ma alƙawari sai kaske dama su ne suke da kumaji da fahimta. To yanzu aiki na ƙaruwa, biyan haƙƙin shuhada ɗin yana raguwa.
Yana rauni. Ya Allah.
Wanda yanzu haka ga sallar nan ta layya tana tahowa. Dama fatun layya suna taimaka mana gayan gaske.
Gaskiya ne.
Saboda 'ya'yan shahidan nan wasu na jami'o'i, wasu ma na ƙasar suna karatu. To idan ka duba ko da a ce school fees nasu kawai a term, in an gaya ma ƙwaƙwalwarka za ta buga abin da ake biya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu gashi an ƙara samun shahidai, aikin ya yawaita, ya sa magana da sallar layya ɗin nan ta zo. Dama wannan fatu da ake ba da suna ɗan taka rawa sosai. To shine muke so da a ce 'yan uwa za su fahimta.
Gaskiya ne.
Kowane ɗan uwa ko da ya biya haƙƙin shuhada wannan layya ɗin nan da ake yi, aƙalla dama duk ɗan uwa ya san da wannan. To sai nake ganin ko da ɗan uwa bai yi layya ba, ya duba cikin maƙwabta da 'yan uwa da abokan arziki. Dama dai ta wannan fata ta layya dama dai akan ba da sadaka ne.
Gaskiya.
To shine muke so kowane ɗan uwa ya fahimci wannan. Aƙalla ya sa maka ya cewa kai ni ko sai na samo mu'assasa fatin layya in Allah ya yarda. Ko da mutum bai yi layya ba. Dama ɗan uwa zaunanne ne, idan ya layya zai kawo wannan fata. To fatan mu kowane ɗan uwa ya ji lallai akwai buƙatar in kawo wannan fata. Akwai ɗan uwana, akwai yayana wanda suna tausaya ma wannan harka. Ina sa ran idan na je na tambaye su za su ba da. Da haka gaskiya 'yan uwa inda ya kamata kowane ɗan uwa da zai ya kama masa fata aƙalla.
Gaskiya.
To idan aka tattara in ka duba adadin 'yan uwa aka ce kowa ya kawo fata ɗaya, to Allah da wannan fata ɗin ta za ta rufe mana wasu matsaloli da yawan gaske.
Ya Allah Alhaji, to Allah shi ba mu mafita. Da 'yan uwa za su gane wannan abin ai mai ma sauƙi ne. Ko da mutum bai yi layya ba, kuma maƙocin shi ko wani ɗan uwan shi bai yi layya ba wanda zai iya sadaukar mishi da fatan. Ni ina ga 'yan uwa ko kan kanka ba sai ka je bara ka je ka siyo fatan layya ko ɗaya ba ce ka je ka kai ma mu'assasa, kaga ai za a ƙaru. Da ya zama an samu tilin 'yan uwan da ba su yi layya ba kuma sai ya zama ba fatan layyan.
Ƙwarai da gaske.
To amma yanzu sai mutum ya je ya siyo da kanshi sai ya zo ya kawo mu'assasa, kaga sai ta ƙara samun abubuwan da za ta ci gaba da gudanar.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Musamman suna saida ta fatan a kare sai ki ji kaza, amma idan muka tattara mu muka yi can kamfani tana ɗan yin daraja.
Ka gani? To, eh, tana yin daraja. To ka gani wani ma ana bashi shi kyauta bai ma san abin da zai yi da shi ba, da ka bashi kuɗi ƙalilan zai baka fatan.
Lallai 'yan uwa, ƙwarai da gaske. Lallai akwai tsare-tsaren da aka yi, wuraren da za a kai, akwai markazozi na 'yan uwa ko ina.
Haka.
To ana akwai masu aiki sannan suna karɓa, sannan akwai wakilan mu'assasa suna nan su ma suna karɓa.
Okay.
Kai in ma dai mutumin gari ne, idan ma ya ga ɗan uwa kawai ya bashi.
Okay.
In ma ba akwai lambar waya a jikin wannan pamphlet da aka rarraba ma al'umma, da an kira shi kenan.
Eh, kaga shi kenan ma da an kai markas a saƙon ya kai.
Insha Allah, kamar waɗanda suke nesa ɗin nan wanda kawowa markas ɗin ko ba samu ganin wakilin mu'assasa ba, to abin da ya kamata in aka bar ta haka nan za ta lalace. To sai a buɗe ta ɗan shafa mata gishiri, yadda in an sa gishiri za ga ba za ta lalace ba.
Okay. Eh.
Amma aka bar ta a ba ta komai insha Allah.
Okay, da an sa gishiri ba ta lalace.
Amma kan idan aka sa ta a leda aka aje, kafin sawa ma ta lalace.
Eh. Eh.
In aka kawo kuma za ta rabi sauran ta lalata.
Eh, haka.
Wannan shine abin da ke faru.
Gaskiya al'amarin shuhada wani al'amari ne mai girman gaske. Saboda ka ga dai nan dukkan mu burin mu shahadan nan ne ko? To fatan mu dai Allah ya ba mu ikon abin da za mu tallafa ma iyalan shahidai, saboda ka ga ko ta janibin karatunsu Idan kawai ya zan an kwanta ne ba a iya musu wani ƙoƙari, to za ka ga karatun yaran ma ya samu rauni. Sannan kuma musamman za ka ga waɗanda aka tafi aka bar su da iyali, an bar su cikin damuwa sosai. Za ka ga yau da gobe ma lalurorin yau da gobe, to in ba irin wannan ai ko mutum zai ji damuwa sosai.
Gaskiya ne.
Saboda haka fatan mu dai to Allah shi tausaya mana kuma ya jibinci lamarin mu, kuma mu ma Allah ka ba mu shahadar nan, ka sanya mu riski shahidan mu, sannan kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon abin da za mu ma iyalan shuhada, saboda gaskiya wannan abin yana da girma sosai ko?
Ilahi wa rabbi. Ilahi wa rabbi. Lallai yana da girma, ko ba komi shi kin san Malam Bashir ya sai tauna masu shuhada kuma ya ɗora wannan haƙƙi.
To shi haka gaskiya ne.
Kuma duk shekara yakan ce ni ganawa, ya ce kuma dukkan ɗan uwa iyalan shahidi suna da haƙƙi a kansa.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne.
Yanzu ni abin da ya fita da min hankali, idan kana tare da ɗan uwa ya zama na Allah ya azurta shi da shahada, da dai za ga yana kula da 'ya'yansa, kai su makaranta, ilimin su, komi da komi.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
To idan aka 'yan uwa ba su ɗauki matakin da ya dace ba, za a wayi gari iyalan shahidai ba za a biyan kuɗin makarantar su ba ma.
Mm. To Allah kar ka nuna mana wannan lokaci gaskiya.
Ai wa rabbi, to dan
Gaskiya lokacin mutum in ya riski wannan lokacin to bai ma san yadda zai kasance ba gaskiya.
akwai larura gaskiya ba 'yar ƙarama ba, saboda yanzu hatta shahidan in san akan ce duk shahidi yakan ziyarci makusantansa.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Da yawa tarihi ya nuna, to abin da nakan ji matsoro, ƙaddara shahidi ya kawo ziyara sai iske gidansa misali ana cin garin kwaki da manja,
Mm. Ya Allah. Mm, gaskiya.
zai ga kamar an ci amanarsa.
Gaskiya ne.
To akwai buƙatar gaskiya 'yan uwa su fahimci wannan haƙƙin da ke kansu. Da 'yan uwa sun fahimta sun yarda sun biya, ba mu da wata matsala.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya.
Alhamdulillah muna da adadin 'yan wanda inda kowa ya biya to ba za a samu matsala na tafiyar da iyalan shahidi ɗin nan ba. Amma gaskiya a daidai da ana hannu baka hannu ƙwarya, daga kowane lokaci ana cikin larura.
Haka.
Sai dai fatan Allah ta'ala ya taimaka mana, Allah ta'ala ya sa 'yan uwa su fahimci abin da ake kiransu a kai na ɗaukar nauyin da suka yi ma Allah ta'ala alƙawari.
Ayya. To ilahi ya rabbi.
Kin ga yanzu misali abin da ya shafi sistoci wajen biyan haƙƙi ɗin nan.
Mm.
Wasu wuraren sistoci sukan zama 'yan tauro wajen biyan haƙƙi nan. To kin ga yanzu abin da ya kamata ya hau kanki, duk wasu 'yan uwa da abokai da makusanta wanda ake tare, ki riƙa waye musu da kai.
Gaskiya. Mm. Mm.
Haka za a yi ta haƙuri har Allah ta'ala ya sa su fahimta. Tunda sistoci suna da yawa a cikin harkar nan, in ka duba adadin su da yawan su.
To insha Allah. Gaskiya insha Allah. Kuma mun ma muna da yawa sosan kan.
Yawwa,
Inda kowacce za ta sauke haƙƙinta za ka ga abin ya ba da armashi da daɗi.
to kin gani sosai sosai.
Su shi wannan haƙƙin misali kamar mutanen da za ka ga ba 'yan uwa ba ne amma suna da son yin abin da zai zama sadaka ko wani abu. Mutum na iya jan hankalinsu kan su ba da wannan haƙƙin shuhada ɗin?
A'a, to ba marayu ba ne.
Mm.
Manzo Allah ce wanda ya shafi kan maraya, ma'ana mujarrabi ya ji tausayi, ya ce ni da shi ka hata ni, haka ne wannan yatsun guda biyu a aljanna.
Mm. Mm.
To ina ga ɗan shahidi wanda ya gaskata ma Allah ta'ala alƙawari, aka kashe shi saboda Allah.
Mm. Gaskiya ne.
Wanda ma baban shi zawo da amai ya kashe shi, ko haɗarin mota ko shekaru, mujarrabin maraya aka ce, wanda ya ji tausayin maraya, manzo Allah ce ni da shi ka hata ni, haka muke aljanna.
Mm. Mm.
To ina ga kuma ɗan shahidi wanda babansa kashe shi aka yi ba bisa wani dalili ba, sai dan ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah aka yi.
Mm. Muhammadu
To in ka ba da gudunmawa ga wannan, ai ƙarshen maraya kenan, ai an ƙure.
Gaskiya.
Fatan mu dai kowa na iya ba da ƙwarai da gaske, tunda ana batun marayu ne.
To Allah. To insha Allahu.
Eh, ku isar da wannan saƙon ko ina insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah. Insha Allahu ta'ala.
Allah ya taimaka.
Allah.
Kin san wani abu?
A'a.
Wallahi kuwa baki ga ɗinkin sallata ba. Wallahi in kika gan shi sai kin sha mamaki.
Haba yayi kyau.
Kin ga lasa-lasan da abbanmu ya siyo min?
A ki ce wannan sallar dai abin dai ba a magana.
Wallahi sun haɗu. Wallahi sai kin gani. Ke kin gansu kuwa? Suna da kyau wallahi, manyan lesussuka ne ya siyo. Manya-manya.
Gaskiya ki ce wannan sallar za a ɗan je a yi.